Watakan yanzu ne za a yi ta ta ƙare. Watakan yanzu ne za a yi fito na fito tsakanin America da kuma ƙasan Iran. Watakan tun daga lokacin da Ayatollah Ali Khamenei ya fito ya jaddada ma America cewa fa ba sa jin tsoron kowace ƙasa a doron ƙasar nan, kuma America ba ta isa ta hana su su dakatar da bai America ba ta dakatar da su ga kere-keren wannan makamin dukiyar nasu da ko missile missile ɗinta da sauran makamai da take ƙirƙira cikin ƙasanta ba. Ta ce kuma ba ta jin tsoron kowace ƙasa a doron duniyar nan, kuma duk ƙasan da ta kuskura ta kai mata hari, ita ma sai ta kai. Ta ce ba ta tsoron kai ma kowace ƙasa a doron duniya hari, kowace ce ita, muddin ta kuskura ta kai mata hari, ita ma sai ta kai mata hari. A lokacin da ya ƙara jaddada musu cewa su fa yanzu ƙasar su ta riga ta yi girman da baka isa ka ɗaga musu yatsa ba, ta isa ta ɗaga mata yatsa ba tare da ta karya wannan yatsan ba. Daga nan gurin kwatsam sai ga a lokacin da Iran ta ɗauki makamai ta taimaka ma da ƙasar Venezuela. Venezuela da wata ƙasa ne wanda take haɗa boda ita da tsakaninta da America, kuma sannan America take neman ta yaƙi wannan ƙasa a wannan lokacin. Bayan wannan lokuta ɗin da aka share ana cacan baki cacan baki, kawai sai ga Iran ta cika jirgi fam da makamai, ta aika ma Venezuela da drone drone, jirage marasa matuƙa, da kuma missile missile. Kun san Iran, in dai maganan drone drone ake, in dai maganan missile missile ake, to Iran an mata haka in dai ta wannan gefen ne. Iran ta cika jirgi cargo ta aika ma da wannan Venezuela ɗin, ta ce mata gashi nan ta ƙara kare kanta, kuma ta ƙara kare kanta, ta ƙara kare ƙasanta, kuma sannan dan ta ƙara firgita ƙasar America. Da niyya biyu Iran ta yi wannan abin: dan ta ƙara cusa ma baƙin rai, dan ta ƙara ɓata ma Iran, dan ta ƙara ɓata ma America rai, ta ƙara ɗaukan makamai ta ba ma Venezuela, kuma don su ƙara haɗa kansu tsakanin Iran, Venezuela da Rasha. Wannan ƙasashen sun riga sun dunkule sun zama biyu a yanzu haka, sun zama ƙawayen juna. Rasha ƙasa ce mai ɗimbin arziki, Venezuela ƙasa ce mai ɗimbin arziki, sannan ita ma kanta Iran ɗin ƙasa ce mai ɗimbin arziki. Gabaki da ƙasashen nan guda uku ƙasashe da suke ɗimbin man arzikin man fetur, suna da bala'in arziki na man fetur. America ta sa America duk ta haɗa su gabaki ɗaya, duka take so ta faɗa da su. Menene dalili? Yanzu dai wa'annan ƙasashen sun riga sun haɗa kai guda uku, kuma Iran ta ɗiba makamai ta miƙa ma Venezuela. Za mu ga yadda America za ta yi. Kuma kowa ya sani cewa America ta ƙaƙaba ma Venezuela, ta ƙaƙaba Venezuela takunkumi, ta ƙaƙaba ma Iran takunkumi, sannan ga Rasha. Amma wannan ƙasashen duka sun haɗa kai sun ce dole sai sun yi transaction da junansu, ba wanda ya isa ya hana su wani kasuwanci ko na cinikayya ko na makamai ko na wani abu. Sun ce duk wani abu da ya kama na kasuwanci, na taimaka ma juna da ƙarfin soja, ko na taimaka ma juna da bayanan sirri, wasu abubuwa, suka ce dole za su yi aiki, ba wani ƙasa da ta isa ta hana su yin aiki tare. Dole sai sun yi cinikayya, kuma dole sai sun yi duk abin da ya kamata sai tsakaninsu na ƙasashe. To yanzu dai yanzu ne ya kamata mu ga abin da America za ta fito ta yi akan Iran, wanda mun san cewa Iran ba za ta zara ido tana kallon America ba. America na ɗaga mata yatsa sai ta karya yatsan nan, dole ne wannan. Watakan wani jirgi ya sauka a cikin ƙasar Venezuela, wanda wannan jirgin ana tunanin ba daga ko ina yake ba illa daga ƙasar Rasha. Saboda wannan jirgin ana yawan ganin shi yana jigilin sojoji da makamai na ƙasar Rasha zuwa ƙasashen Afirka. Ƙasashen Afirka nan kuma kowa ya sani daga yankin Niger ne, Burkina Faso, sai Mali. Daga inda wannan jirgin yake yawan kai safaran makamai a cikin yankunan Afirka kenan. To wannan jirgi dai babu tantama jirgin ƙasar Rasha ne. A inda duniya take cewa a'a, Rasha kuma yanzu ta siye rigiman da ke tsakanin Venezuela da ƙasar America. Shi yasa a wancan lokacin bidiyon da na yi ɗazu nake gaya muku cewa fa wannan rigima ba za a yi shi ba, sakamakon Rasha ta riga ta yi tsamo tsamo, ta yi kane kane a cikin wannan rigima. America ba za ta yi wannan rigima ba, sai dai ta koma rigimar munafunci na kirkiran musu 'yan ta'adda da wasu da lalata musu wasu abubuwan su wanda suka tabbatar cewa zai kawo ma kasan ci gaba ko wani abu. Amma ba za ta iya fito ta fito na fito da su don ta faɗa da su ba, sakamakon wannan ƙasashen suna cikin kuma ta san ƙasashen za su taimaka mata da makamai da sauransu, kamar yadda Iran ta taimaka ma ƙasan Venezuela da missile missile da kuma drone drone, jirage marasa matuƙa. To ita ma ɗin ƙasar Rasha ta ba ma ƙasar Venezuela jirgi guda ɗaya makal da makamai wanda ta bata don ganin ta ba ma ƙasanta kariya da ga barazanar da ƙasar America take mata. Kuma daga nan suka ƙara signing ɗin wani agreement cewa idan duk wata ƙasa da ta kuskura ta kai ma Venezuela hari, to Rasha za ta maida mata martani, don tamkar kamar ka kai ma Rasha hari ne. Daga nan gurin Bayan duk wannan agreement din suka ƙaƙaba ma, bayan wannan agreement din da aka ƙara sawa, da suka ƙara samu tsakanin Venezuela da ƙasar Rasha, a gefe dai akwai wani takunkumi da ƙasar America ta ƙara lafta ma ƙasar Venezuela, kuma ta ƙara lafta ma ƙasar Rasha, sakamakon yaƙin da ke faruwa tsakanin Ukraine da kuma Rasha. Saboda kwanaki America ta ba ma ƙasar Ukraine dama ta harba mugayen makamai cikin ƙasar Rasha direct, watan za ta harba ma Rasha missile masu cin dogon zango a sararin samaniya, wanda zai yi nisa ya kai hari har cikin tsakiyar birnin Rasha, watan Moscow kenan. Daga nan gurin Rasha, Vladimir Putin ya ƙara shaƙa, ya fara kai ƙazaman munanan hare-hare a cikin birnin Ukraine. Wannan ne abin da ya ƙara kawo ƙasan wanda abin da ya ƙara kawo haɗuwan ma da za a yi tsakanin Vladimir Putin da Donald Trump, aka yi cancel ɗin shi sakamakon wannan abubuwa ɗin. Ana cancel ɗin wannan abu, mai zai biyo baya? Sai takunkumi. Eh, shi dama a faɗin da ya fi iyawa kenan. Da zaran kun sami misunderstanding da America, kawai abin da Trump zai maka shine maka ma takunkumi, sai ƙara maka ma ƙasar Ukraine, sai ƙara maka ma ƙasar Rasha takunkumi. Wanda ƙasar Iran da ƙasar China da ƙasar duk ƙawayen ƙasar Rasha suka ce ba za su daina wani mu'amala da ƙasar Rasha ba. Duk takunkumin da aka sa mata, ba za su daina mu'amala ba, za su ci gaba yadda suka saba. Wa'annan ƙawayen nan dai gabaki ɗaya da kuke ganin su, sun haɗa kansu. Duk wata takunkumi da America ta sama ɗaya daga cikin su, ba sa bin wannan takunkumin, ci gaba suke da mu'amalar su. An fara juya ma umarnin America fa yanzu a duniya, an fara juya mata baya. Saboda da in America ta bada umarni, dole ake bin wannan umarnin, amma yanzu kam duk wani umarni da ta bada sai an ga dama ake bi, saboda kai tsaye ake fitowa a ce ba za a bi wannan umarnin nata ba, kuma ake karya wannan umarnin nata. Wannan shine yake nuna cewa ƙasar America fa ta fara faɗuwa, ta fara faɗuwa, saboda kimanta a duniya ya riga ya zube sakamakon abubuwan da take yi na karanta da rashin tausayi, rashin imani. To wannan dai shine matakar abin da ke faruwa a yanzu, saboda ƙawayen nan sun haɗa kai don su ga sun taimaka ma ƙasar Venezuela don ganin cewa America bata kai hari cikin wannan ƙasa ba.